Assalamu alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM. Me ke faruwa a duniya? Alhamdulillah, yau ma mun shigo za mu zaga mu ga me ke faruwa a duniya, inda za mu shiga tumbin giwa, wato na Afirka, Nigeria. Daga Nigeria wani babban al'amari ya faru, ko kuma yana kan al'amuran suna kan tafiya game da zanga-zangar lumana da matasa suka taso suka nuna cewa za su yi, inda maluma da yawa suka fito suka cece kuce, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. To muna tare dai da wanda za mu tattauna, Broda Fuad, zan je ne masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Ya kuke a family?
Muna nan lafiya, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To masha Allah, Broda Fuad, kamar yadda ka bibiyi al'amura da suke tafiya daga Najeriya, a wannan sati al'amura sun yi zafi daga Najeriya, inda matasa suka fito suka nuna cewa su suna so dole ne su tafi, wato su nuna rashin amincewansu, su yi zanga-zanga ko kuma wato su fito su yi peaceful demonstration, inda maluma da yawa suka fito daga ɓangarorruka da dama, wato Ibrahim Makarili, babban limamin Abuja, Mal Dr. Tauhid, Malam Idris da sauran maluma dai daga sassa da yawa daga ƙasar nan sun fito sun nuna cewa wasu sun ce a yi, wasu sun ce kar a yi, wato haramun ne.
Na'am, na'am.
To za mu je mu shiga mu ga yaya ne dai wannan al'amari ɗin yake, inda za ka wani fashin baki a game da wannan al'amari, dubi da yadda kake dubi da siyasan duniya. Kaga Afirka ma dai, Nigeria, wato in ka ce Nigeria kamar ita ne tumbin giwa na Afirka kenan. To wannan al'amari, Broda Fuad, ya faro ne daga wato tsadan al'amura, tsadar rayuwa da yake faruwa daga cikin Afirka ko kuma daga Nigeria. Za mu shiga mu duba mu ga wannan al'amari ɗin menene alfanunsa. Shin maluma suna da hurumin su fito su yi magana a cikin wannan al'amari da matasa suke son su yi ko ba?
Akwai magana, Brother Ibrahim, thank you so much. Na gode da wato introduction. Brother Ibrahim, za mu yi wannan magana very short and kuma direct za mu yi maganan nan. Domin duniya fa, ƙasashen duniya ko ina ana protest, ana zanga-zanga. Ba wani kasa ɗaya inda ba taɓa yin zanga-zanga ba. Amma wasu ƙasashen suna yin shi a bisa kan doka, bi ma'ana ba su yi zanga-zanga kuma su kare kuma su bata kasansu. Ka gani? Wasu wuraren kuma ana batawa ne domin a ja kunni. Domin akwai wani zanga-zanga na nan, in ba an kona wani abu ɗaya ko an bata wani abu ɗaya ba, sauran bai gyaruwa. Wannan ya kamata mu gane. Wannan ya kamata mu gane. Da wani lokacin nan, inda ya zanga-zangan, shugaban kasa na yi kagan kamar fargaba ya kama shi, yana neman yadda zai iya hana zanga-zangan nan, domin ya san an yi wani abun da yake ya making shi unpopular. Amma mu je straight away daga Nigeria. Brother Ibrahim, zanga-zangan da za a yi daga Nigeria yana da kyau inda an yi shi da adalci, an yi shi kuma da tsari, yana da kyau. Kaga na ce in an yi shi da adalci, in kuma an yi shi da tsari. Matsala na abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Shugabanninmu na Africa these days suna kira a yi zanga-zangan, amma ba ka gansu wurin zanga-zangan nan. In ka gansu kuma, suna da jami'an tsaron da za su zo su kiyaye su, amma waɗanda za su zo su yi zanga-zangan nan ba wani protection. Sai ga an sake musu sojoji da polisai su zo kuma in kai haka a halbe ka da sauransu. Shine matsala na ɗaya. Shine matsala na ɗaya. In za a yi zanga-zangan da talaka zai yarda kama ana yi da interestin shi domin abin da ke damun shi, to ya kamata attajirin da talakan su kama hannunsu together su march. Suna na wurin nan suna tafiya, ana kallon su, ga suna wuri ɗaya lokaci ɗaya suna tafiya cikin ranar nan together. Amma zanga-zangan da za a yi a kare a doki mulki ko wani power a sa wasu hannu wasu kidayayyu, wannan yaudara ne, ba zanga-zanga ba ne.
Wannan nan an yaudare mutanen da yake suna da abin da ke damunsu cikin ƙasar Najeriya, amma abin da aka ja ka yin nan, waɗanda za su shiga gaban nan suna da interest su. Ka fahimce ni ko? Suna da nasu interest, abin da suke nema. To shine matsala na ɗaya game da leaders mu Africa. Brother Ibrahim, mu je zamanin da manyanmu daga Africa. Akwai wani mutum da ya shi Dr. Kwame Nkrumah daga Ghana, shine baban independence na Africa gaba dai, baban kenan. Ka gane ko? The father of African independence kenan. Kaga zamanin su wannan mutanen nan, in suka fito za su yi protest domin abin da ake matalaka bai da kyau, kayan abinci ya yi tsada, ko ba su da rights da sauransu, ba karewa su ne farko wanda za a kama kansu kurkuku. Zamanin ke na fau. Su ne farko wanda za a daure su a kansu kurkuku. Shi Kwame Nkrumah ya taba zo wani protest daga Ghana, ana karewa aka kama shi, aka yanka mishi 3 years, shekara 3 cikin gidan yari. Kagan wanga leadership kenan. Leadership kenan. Kaman ka je ka zanga-zangan abin da zai ya same talakan nan, ka kuma ka mika hannu ya same ka. Kagan kai kana kuka kenan, abin da kake yi kake jin talaka yana ji, ka mai da shi your own problem. Amma yanzu zanga-zangan da za ta fi, in aka zo aka yi, Brother Ibrahim, ka rubuta sunan manya nawa za kama kai su gidan yari. Ka duba kuma talakawa kuma nawa za su rashin rayukansu, kuma nawa za a kama kulle gidan yari. Inda problem zanga-zangan Africa yake kenan, shi yasa wani lokaci nan bai make sense to me. Amma kuma dole ne zanga-zangan citizens su yi inda suka gan kaman abu bai tafiya yadda ya kamata cikin kasa. Brother Ibrahim, go ahead.
To gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗi, Kwame Nkrumah da su Nelson Mandela, wannan an san sun yi gwagwarmaya a Afirka. To amma Brother Fuad, yanzu da nuni da cewa wato kamar in kiɗa ya canja, dole rawa ma ya canja. Su wa'ancan mazajen jiya da ake kira din yanzu sun kawo sun tafi. A cikin dattawan nan za a iya cewa yanzu dattawan da suke Afirka ba irin dattawa ne na da ba. Shi yasa matasa suka taso suka nuni da cewa za su karɓi yancin kansu. Ko kuma don akwai wani abun da ake faɗa kullum, matasa manyan gobe, manyan gobe, manyan gobe. To amma idan ka duba tarihin, especially in ka shiga siyasa, da ka ga tsofaffi 70s, 80s ɗin nan su ne har gobe su suke neman takarkaru a ƙasashenmu na Afirka. Tun karɓan demokuraɗiyya wasu da su ake damawa har yanzu, sorry, tun karɓan independent da su ake dama ƙasan nan. Brother Fuad, har yanzu sun ki sake wa matasa. To su matasan nan yaushe ne za su girma, yaushe ne za a ce musu su yaushe za su girma su zama manyan goben nan? To kaga shi yasa matasa suka taso suka fito domin su wannan nune protest. Ko da ni a tunani na babu wasu manya da za su shiga leading gaba, kawai abin da muke buƙata shine shawarwari a wurin wayannan matasa din. Domin idan ka duba shine yanzu yawancin mata su manyan yanzu they are corrupt leader. Sun taɓa riƙe mukamai na gwamnati ko kuma an taɓa ba su wasu kwangiloli wayanda ba za su taɓa iya mene fitowa su yi against ɗin wannan system ɗin ba wanda ba ya favoring ɗin menene su matasa. To kaga shi yasa matasa da suka yi wannan lissafi, suka yi wannan calculating ɗin, sai suka ce a su za su fito ne da karin kansu su nuna wannan tsadar rayuwa. Kuma fighting ɗin nan da za su yi ma fa ba wai za su yi ne a iya kansu na matasa a ko ba a ba su daman yin takarkaru ko kuma wani guraben karatu sauransu ba, a tsadar rayuwa da yawa ne a cikin wannan tafiya namu na mu na Afirka, na yanayin abubuwa su fuel subsidy da su wasu abubuwa wanda biredi ma na so ya gagari sayan talaka. A shuga ya riga da ya gagari talaka, fulawa ta gagari talaka, masara yanzu masara da shine da last hope na talaka wanda zai iya ci a abinci ya gagari talaka, ba iya saya. Rogo, garin kwaki talaka baya iya ci. To yaya ake so mutum ya rayu, Brother Fuad? To dole talaka nan tunda su wayancan tsofi da iya cewa ƙarfin su ya kare, to sun kusa su gangara. To su talakan nan a su wato matasan nan dole su nemi abin da future su goben su zai gyaru da nasu na 'ya'yansu.
Brilliant. Talaka gaskiya in za su jeri wannan zanga-zangan, su nemo waɗanda yake sun fito tare da su. Wani ya ɓoye cikin daki ya ce ku je ku yi zanga-zangan, muna bayan ku, bai shi bai adalci ba.
Su kasance suna bukatan leaders wanda yake kana share wannan vision kai da su, ka fito ku yi zanga-zangan tare. Kada a taya tura su a ce a zo a yi, a zo a yi, ranar ya kai a zo kuma wannan manyan suna gidansu suna cin abinci mai daɗi su da 'ya'yansu safe, talaka kuma ya zo kuma a zo da jinin shi ya koma za doke shi a ja mishi wanka ja bisa shi. Wannan ne matsalar nan. Shi yasa duk abin da talaka zai yi domin ya fight for their rights, su fight for their rights, wannan suna da right under the law, amma kar su bar a using su. Kuma su da yawa kuma ƙasashe mu daga Africa, musamman Nigeria, ana using su. Shine problem nan. Yanzu abin da ke cikin ne, in ka ce wai wasu malamai sun ce a yi, to kaga su da kansu malaman ma in zan taba su ranar zanga-zangan nan, muna so mu gan cikin su nawa za su fito a yi da su. Wanda yake ya fito an yi da shi, to ya kasance advising da ya ba mutane su je su yi nan, shi kuma ya yarda da wannan advising nan, shi yasa ya fito. Amma in dai ba su fitowa, bai kamata ana ji suna cewa kama a je a yi ba, domin ka ce a je a yi, kana fi kamar is good, then come out and get it done together.
Kar ka ce na katse ka a wannan gaba din. Ai Broda Fuad, wato a ƙasashenmu na Afirka ana jin maganar maluma. Kaga abubuwan da maluma suka faɗa ana ji, ko da lokacin zaɓe ne maluma za ka ji sun ce a zaɓi jam'iyya A ko jam'iyya B, da ga mutane sun goyi baya. To haka wannan lokaci na tsanani akwai way out da maluma za su iya ba da taimako, tunda ko da addinance an ce an za ka iya kau da barna, ka ƙi ka kawar da hannu ko da baki ko kuma ka ƙi a zuciyanka. To ina ga kowa akwai iya matakin da zai, akwai malamin da zai iya ƙi nema ba zai iya fito ya faɗa ba, saboda in ya faɗa ko wani kujeran da yake zai iya rasawa ko wani abu something like that, kamar yadda abin da ya faru da shi Chief Whip Sanata Ndume, ya fito ya faɗi cewa shugaban ƙasa yana busy, ba sa iya ganin shi yanzu haka. Dan APC ne Sanata Ndume, amma yau aka turo da takarda cewa an sauke shi daga wannan mukami nashi na mai tsawatarwa na majalisar dattawa, kuma shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Ganduje ya buƙaci da zai iya canza jam'iyya daga APC saboda wannan kalaman da ya. To kaga akwai irin wannan tsoron abubuwa da zai iya faruwa. Kaga wancan elected ma kenan wannan abun ya faru da shi, to ina ga wanda shi ba elected ba ne a irin wannan ƙasa namu da muke ciki. To su maluma shawari suka bayar, don akwai wayanda kwata-kwata sun fito sun ce ma bai halatta ba ne a cikin addinanci a fito a nuna wannan wato demonstration ko a nuna cewa ba a goyon bayan wannan tsari ɗin. To sai wasu maluma suka fito suka ce a'a, ba haka ba ne. Musulunci in a gwamnatin musulunci ne, to wannan gwamnatin demokuraɗiyyar gwamnatin musulunci ne, kuma ya halatta mutane za su yi fitowa don iya yare da ita gwamnati take iya ji kenan, ba ta jin dan Allah, ba ta jin dan annabi, ba ta jin kuma maganar malamai din. To ka gani zan iya ba su uzuri na cewa ko da ba su fito an yi demonstration da su ba, tun da dai sun nuna sun karfafi masu yi, to kaga kamar akwai excuse. Amma ko mutum na da daman da zai iya fitowa ya nuna cewa wannan zaluncin da ko kuma wannan yanayin tsadar rayuwa da ake ciki bai yi ba, to kaga mutum zai iya fitowa sai a yi da shi, kuma kaga zai daɗa ƙarfafan ma al'amari ɗin, kamar yadda a baya mun ga yadda lokacin da former President Goodluck Jonathan da aka samu ƙarin naira 3 a kan litan mai, inda shi ma tsohon President Buhari ya fito aka yi zanga-zanga da shi da su Bisi Akande na irin wannan. To kaga da dai ƙara ƙaimi ma ita zanga-zanga ɗin, duk da dai ba na siyasa ba ne. Kagan ana maganan wayancan za a ce ai wannan na siyasa ne, to wannan kuma ba wai zanga-zanga ce ta siyasa ba ne tunda dai. To amma Broda Fuad, menene zaka ce ga su maluma kuma wanda suka ce kwata-kwata ma bai halatta a yi ita wannan wato peaceful demonstration da ake shirin yi din ba a ranar 1 ga watan August?
Waɗanda suka ce Waɗanda suka ce wai kare a yi, ba su goyon bayan a yi, in dai dalilin su shine addini ya hana, to wannan mutanen nan maganarsu daban.
wato 1 ga watan 8 mai zuwa.
Amma akwai wasu kuma na nan ba addini suka ce ya hana ba, suna tsoro barna da kuma rashin rayukan da ake yi ga yin zanga-zanga. Kaga ko shi yasa akwai ɓangare guda biyu, ba kowa da ke kin zanga-zangan nan ne yake duban shi a huskan addini ba.
Wasu suna ga kaman abin yana hana kasuwanci su, yana kawo kuma rashin rayukan mutane, a bata ma mutane motoci da sauransu. To wannan mutanen kuma suna da point, suna da point, domin ka tuna fa, kasashenmu daga Africa ba insurance fa, ba insurance. In aka zo aka yi wannan zanga-zangan, aka kona ma mutane shagoginsu da motocinsu, in an gama kowa ta gidajensu, kana ma akwai insurance company da zai biya su kuɗin motansu? Kana nan kana ga kamar wannan shagunan su da aka babata shagogin, akwai wanda zai biya su wannan kuɗi? Kaga ba wannan institution cikin American ga ba wannan tsoro, domin akwai Canada, Europe, Asia, akwai wannan ababen nan. Amma ƙasashe mu babu. Sai sa yana zanga-zanga na kama wasu bashi, losses, ba wai domin suna ce kada a yi shi ke gwada kamar suna bayan gwamnati ko ba su so a yi wani abu da zai zami gwamnati ba ne. Suna da wasu issues ne da yake in ya faru yana affecting su ko ya affect wasu da yake sun sani. Shi yasa wannan kuma nan problem ne daga Africa, baya hana su a ce kar su yi magana. Amma ka ce addini ya hana, addini ya hana, ta wani wurin nan sai ka kawo aya da wato karatarwa manzo Allah inda ya ce kara yi wannan. Ka gani? To in ka kawo wannan ka tabbatar da shi haka ma, ba ka zo ka yi manya-manyan larabci, manya-manyan larabci, ko ka sa manya-manyan kaya ka ce a addini ya hana, shikenan, sallallahu alaihi wasallam, amin, ka kare. Ina aya na magana manzo Allah? Eh.
Gaskiya
To shine da yawa suna cewa addini ya hana, addini ya hana, baka gani da za su kawo wannan abin nan, baka gani. To addini, in addini ya hana ne, in addini ya hana ne, in ya hana, me yasa wasu mutane kamar su Annabi Musa, Ubangiji ya tura Annabi Musa ya je ya yi maganin Fir'auna? Fir'auni ba sarki ba ne? A sarki ne.
Sarki.
Da Fir'auna ya je wurin Annabi Musa, abin da yake yin nan zanga-zanga ne, protest ne, protest ne. Ka gane ko?
Akwai yaƙi ma a musulunci, akwai yaƙi, ai bai kai zanga-zanga ba mu.
Duka Kafin su yi yaƙin duka suna protest duk wato annabawan Allah duka sun yi zanga-zangan kafin su yi yaki, su yake wato sarakan banza ko leaders banza, suna zanga-zanga, suna protest.
an yi yaƙi.
Ka gane ko? Su nuna abin da ba su so, su protest. Wani lokaci a kama su a kulle su kwana 2, su gudu su komo su zo su, sannan a kai yaƙin nan, suna protest. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wato Makka ya protest fa kafin ya yi ƙarfi ya je Madina, ya zo ya yi kata-kata da mutanen da suke Makan nan, ya protest, ya yi zanga-zangan. Ana ce kada a yi kaza, manzo Allah ya fito ya yi. Ana ce kada a yi kaza, manzo Allah ya fito ya yi. Ka gane, in dai abin ya kamata ya protest don su sake, amma da suka doki abin nan da shani za su yi fada, shi ya ke tashi. Shi yasa protest ne addinance ba matsala ciki, amma approach da za a yi da shi nan kar ya bata matalakawa wurin sana'ansu, wurin aikinsu, musamman kuma Nigeria ba wani insurance company daga Nigeria da za a kare wannan zanga-zangan. Ka je ka ce musu kaman wani ya kona shagonka ko motanka da za su rubuta maka check su ce ka je ka sai sabo, babu. To talakawan nan da yawa suna da wannan matsala, amma wanga manya attajirai tun ya same su jibi-jibi sun sake motan. Ka gane? Sun sake motan, ba kowa ke da wannan iko ba. Shi yasa wannan abin ga da ake so a yi zanga-zangan nan yana da good, amma in an yi shi da tsari. In dai za a yi shi ba tsari da za a kare, ya bari talakawa su rashin sana'insu, a kona musu gidaje da wasu motorcycles su da sauransu. Brother Ibrahim, wannan nan gara ba yi ba, gara ba yi ba haka ne.
Eh, gaskiya, gaskiya, gaskiya. In dai har za a samu tashin tashina, don wasu akwai ɓata gari. Abinda wasu malaman suke dubawa shine wasu ɓata gari sukan shiga irin cikin wannan yanayi na zanga-zanga din, sai su fake da shi, sai su je su fasa shaguna ko su ɗauki su yi sata da wasu abubuwa, ko su fake da shi su yi wani jima wasu raunuka. To kaga abin da ake dubawan kenan. To amma in dai har za a bi process din a duba, a kuma kai kaman takardu wasu jami'an tsaro su ba da, kamar yadda na ga wasu kungiyoyi sun yi, a sanar da su commissioner of police a jihohi su providing securities domin a yi wannan abin lami a lafiya a gama. Don a cikin constitution akwai inda doka ta ce ya halatta ka fito ka nuna rashin amincewanka wa ita gwamnati.
To kaga tunda dai hidima ne muke yi na shi constitution da kuma demokuraɗiyya, kuma ana bin tsarin shi wannan mulki ɗin, to ya kamata a dinga mutunta shi. Kuma masu zanga-zangan sun fito ba tare da wani makami ko wani abin da zai tada hankali ba, sai ya zamto an ba su kariya ɗin, an yi shi lafiya an gama ɗin. Ita kuma gwamnati ta fahimta, domin duk duniya ana wannan abun, Amerika, Canada, Ingila, ko ina da ina ana zanga-zanga, za ka ga an yi shi kuma an tashi lafiya.
America ga zan baka misali, aka yi wannan zanga-zanga, akwai wasu barayin da suke shiga cikin shagon da ake sadda wato irin agogo na $100,000 da sauransu, suna sace-sace, amma an kare wannan kamfanin duka ana biyan kuɗin su bai kai sati, duka duka ana biyan su.
Saboda tsari.
Akwai, ka gane ko? Amma ƙasashen mu daga Afirka babu wannan tsari. Wani talaka na nan, in wannan zanga-zanga je ba ta mishi aikin shi, to shekara 10 talaucin zai koma, zai ƙarfi. Ka gane ko? To shine abin da ake tsoron nan. Amma dai shi President Tinubu da kuma manyan jami'an tsaron ya kamata su zama Democrat, su yi ƙoƙari su gama security agencies na kaman in sun je wurin zanga-zangan nan, ba su je su nuna fushinsu kan masu zanga-zangan nan ba ne. Suna da right. Ku dai ƙoƙari dai ku maintain law and order, amma kar ku je wurin nan da ku je ku zu da jinin mutane. Ya kamata Tinubu ya ba da wannan statement nan. To in ya ba da wannan statement, matasan da za su fito kuma su kuma sun je with calm, ka gane ko? Amma in ba ba su wannan reassurances ba, in ba ya hankali ba, ya zama abin da aka yi daga Kenya last month nan, kaga ko? To Kenya kuma, in aka ce za a compare Kenya da Nigeria, yana nan da kaman ka dibo a ruwa cikin wani bucket ne, shi ka doki cokali ɗaya ka dibi ruwa da shi. Kenya nan ke nau, sauran duka cikin bucket Nigeria ne. Ashe abin ya yi zafi. Shi yasa ya kamata Tinubu ya take lesson from what happened in Kenya, ya duba wurin nan da kyau, kada a underestimate wato ƙarfin matasan nan. Matasan nan, abin da aka yi daga Kenya, a ka bari shugaban kasa zo na ba da haƙuri ya withdraw wasu ababen nan. To Nigeria in za a yi wannan abin nan, Tinubu ya wasa, iya wasa wa sojoji sai su ce ma sauka. Shi yasa shi ya kamata ya yi very intelligent.
Tun da wuri ya addressing issue.
Tun da wuri ya address issue na inda akwai wani su shugabanni da wannan matasan suka yarda da su, su shiga gaba su aje abin da suke buƙata. Tinubu ya duba, ya ba su wasu assurances, ya so su samu way out. In su su call off man, su call off, ko kuma ya ba su wani assurance kaman su ba shi nan zuwa wato watanni 3 ya address wannan issue sun da in watanni 3 in ya kai, in bai yi ba, to kaga sai su fito. To wannan ya kamata ya yi, amma bai zauna kuma kawai bai ba su wani compromise ba, sai ya ce musu kuma kaman kar ku fito ku yi zanga-zangan. Sai wasu malumma kuma su ce kar ku yi zanga-zangan. Wannan malumman da suka ce kar a yi zanga-zangan nan, su kuma su use influence su, su gama gwamnati suna ƙoƙari su gama mutane kada a yi, amma gwamnati kuma su compromise, su fito su yi wani yarjejeniya yanda za a samu abin da ake so. In ba ka magana su kawai ba zai hana zanga-zangan nan ba.
Ba zai hana zanga-zanga ba. In gaskiya ne, Brother Fuad, tunda maluman nan har ana iya jin su a hidiman gwamnati, to ya kamata su faɗi wato matsalolin da talakawan ƙasa suke ciki.
A maluman nan su sun san gidan gwamnati na suna zuwa su ci taliya wuni, sun sani, su je su je.
Eh, sosai sosai sun sani. To ai da yawa ma abin da ya sa wannan karo ɗin ba a saurari maluma ɗin ba kenan. Aka ce gaba ɗaya dai damuwa na kansu ne, su kawai kansu suka sani, za gansu suna walwala. Malami gaba ɗaya bai san wannan wahalan da ake ciki na masara ko na wato wannan garin kwaki da ake ciki ba. Shi na cikin walwalansa saboda menene? Gwamna ko shugaban ƙasa ana yana kawo masa nashi kaso ɗin. Kuma aka ce ka duba maluman nan lokacin da abin da ya faru a Nijar na wannan karɓar mulki ɗin, maluma sun haɗu duka sun tafi Nijar.
Saboda ganin kar a samu saɓani. To me yasa wannan maluma da suka haɗu suka tafi Nijar ɗin, duk ɓangarorin Izala, Ɗariƙa da Tijjaniya da Ƙadiriya, me yasa ba za su sake haɗa kai su kira shi shugaban ƙasa su faɗi matsalolin da talakawan ƙasa suke ciki ba? Sai suka yi shiru da bakin su, sai daga cikin su ne ma ake samun wayanda suke cewa wai bai halatta ba, zanga-zangan bai halatta yau shugaba. To kaga shi yasa ran talakawan ya ɓaci da ran matasan ya ɓaci, amma dai lokaci bai kure ba da iya wato.
Tambayan da zai ma wannan maluma wanda suka ce wai Musulunci ya ce kar a yi zanga-zangan, to ina son su amsa, Musulunci ya yarda da juya mulki ko bai yarda ba?
Eh, to ma kuma shine tambaya fa. Musulunci ya yarda da juyin mulki?
Ko bai yarda ba? Su amsa wannan tambayan ga. Domin ka ce Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba, sai kuma ka zo ka ce amma juya mulki ya yi, kaga akwai abin duba wurin nan.
Ko kuma demokuraɗiyyar ma dai, Broda Fuad, mu dawo kan tsarin mulkin da ake kan shin Musulunci ya yarda demokuraɗiyya? In ya yarda, eh, na hadisi ko aya?
Eh, wannan kuma wani magana ne. Amma da su ba mu amsa dai, Musulunci ya yarda da juya mulki ko bai yarda ba? Kuma tsakanin juya
mulki, ya yarda malami
tsakanin juya mulki daga zanga-zangan, wanne suke gan shine alkhairi makasa?
Shine alheri wa ƙasa.
Domin in kaga zanga-zanga, in ana hana shi, yana ƙarfi ne ran da za a yi shi fawo.
Eh, ran da za a yi shi, za a yi shi once for all ne.
Exactly.
Za a yi gaba ɗaya.
Shi yasa ba move a containing shi da sauri sauri a hana. In kana yi haka nan, ran da za a zo a yi abin yana shake kasa. Gara a bari suna yi kowane lokacin da suke so, amma a zo a ba su assurances kaman ku gwada muna me kuke so, sai a ta yi. In ana yi, ya sa zanga-zanga ya ragu.
Ya dinga raguwa. Kaga abin da ya faru daga Kenya, ai yanzu gaba ɗaya fa shi shugaban ƙasan Kenya Ruto ya yi dissolving complete cabinet nashi, daga shi sai deputy sa fa yanzu suka rage. Kaga wannan zanga-zangan matasan nan shi ya kawo wannan abu. Kaga tun farko da ya addressing issue nan, da ba a je wannan mataki din ba. To ka gani, to yanzu waɗanda suke jikin gwamnatin nan, ministoci da sauransu, su ma za su iya ba da shawari tun kafin wannan al'amari ya faru, don in aka faru ba a san wa ci ba.
Tinubu ma da kan shi, in aka yi wannan zanga-zangan, in bai favor shi ba, ya kori mutane shi da yawa aiki, ministoci.
Sosai ma.
Ya kore su.
Yes, sosai.
Ka gani ko? Domin shi batun kujeran su kuma da miji fawo, shi na neman advisors wanda za su ba shawara mai kyau. Amma har kuka bari Tinubu ya zo na ba da haƙuri, ya ce to yanzu ya ji, ya yi kaza, ya yi kaza, to kai da kake nan ba ka ba shi shawara ba, ya yi hushi da kai. Shi ya kamata su ta ba Tinubu shawara mai kyau. Kuma shi Bola Ahmed Tinubu, from indication, kuma mai jin shawara ne. Ka gane ko?
A sosai.
Ya kamata su ba shi shawara, ya so ya ji, mu ga an zaman lafiya daga Najeriya. Domin Najeriya fa, wato zaman lafiya Najeriya na Afirka ne gaba dai, wanda yake ba zaman lafiya ba mu so. Shi yasa muna fata abin ya yi calm a dace. Shine abin da zan faɗi na ƙarshe, Brother Ibrahim.
Eh, gaskiya ne, Brother Fuad. Abin da zan faɗa, shugaba ƙasa wato Bola Tinubu yana jin magana, domin akwai wasu inda aka tuna watannin baya 3 da suka wuce, akwai ministan su wanda aka zarge ta da almundahana, indirectly yasa aka cire ta, aka dakatar da ita, wanda kuma ita tsohuwar ma shugabar mata ne na APC na ƙasa gaba ɗaya, wato Betta Edu. To kaga mutumin da zai iya dakatar da wannan a yi bincike. To kaga wayannan issues inda matasa suka rubuto din, to in dai har ya je gabansa, na ga zai iya sauraro, wanda ba zai ma kai ga har an tafi wannan wato zanga-zanga din ba. Fatan mu kenan. Kuma wanda za su fito zanga-zanga su fito laluma, wato su bi ka'idodi wanda zanga-zanga ya ce, kar wani ya ɗauki makami ko ka zo da shirin wato farma wani shago ko kuma cutar da wani. A yi shi lafiya a kuma ƙare lafiya, a bi doka da oda.
Kuma talakan da zaka gan shagon shi na kulle ranan, ka bar shi, ka ji tsoron Allah. Wani na nan, wannan shagon nan yake samun kadan kadan ya ciyar da yayan shi da matan shi da iyalin shi duka. In ka kona, in ka bata shi, bai san da zai da rayuwar shi ba. Kaka bata ma dan wanka talaka wato abincin shi.
Abincinsa. Ai ba ma na talaka ba, ko da kayan gwamnati ne, a ce borehole ne ko ginin da gwamnati ta yi da kuɗin gwamnati, in ka ɓata fa, kuɗin da madadin za a kai muku makaranta ko asibiti, shi za a sake ɗiba a sake gina wannan borehole ɗin ko wani ginin da ka ƙona ɗin. Ko kaga ya kamata mu yi hankali hidiman ko da kayan gwamnati ne, kayan al'umma ne, kar a vandalizing nashi.
Mu tafi yanzu na, bari mu je mu ba Bola shawara, mu je mu saya mu bubuga ƙofar nan.
To, brother.
Sun buɗe. Kaga wannan wurin cin nan wa akwai manyan manyan karo kawo. Idan mun je wurin da za mu yi, za mu tumani ko dai mu buga ƙofa.
A mun zo da gaskiya, ba za su mana komai ba, kar sukan kama marasa gaskiya ne da maluma marasa sana'a.
Amma matsala ban jin Yarbanci, kana ji domin bayar.
Ina ji, ina ji, ya ina ji, ina ji, ba matsala.
Mu tafi, mu tafi yanzu nan. From Cable FM, Fuadu Umar, Brother Ibrahim, godiya, Allah saka da alheri. Muna hope dukan ku have a good night, good day. Muna ce muku salam wa rahmatullah wa barakatuh.